Azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so. Azurfar so, azurfar so, azurfar so.
Wallahi oga, don karuwa kwata-kwata ban yi kama da wanda zai iya sata injin nan.
Kamal, bana son shashancin banza da iskancin banza. Ya za a baka inji, inji a hannunka, a baka riƙon inji kuma a baka aje inji, kai kake kwana kake kula da injin nan. Sannan ka ce mana inji ya bata, an neme shi an rasa. Wannan ba wannan shashancin banza ne, ba zan yadda da wannan shirban da ka zo min da shi ba. Ka fito da mutane injin su. Mai inji ya ce sai an biya shi injin sa, ba zai yadda ba. Ba wannan maganar, ka fito da mutane injin su, ba na son wannan shashancin banza da shirman banza.
Da Allah malam, me yake faruwa ne?
Hajiya, wannan yaron ne aka kawo mana mota za a canza mata inji sabo. Wannan yaron daga cire injin ya je aka bashi kwanan injin ɗaya, washe gari aka nemi injin aka rasa a gurinsa.
To yanzu an tabbata cewa shi ya ɗauka?
Kwarai kuwa, shine ya ɗauka.
Wallahi hajiya, kwata-kwata ba ni da masaniya akan abin da suke tambaya ta akai. Hasali ma hajiya, in kika duba kwata-kwata ban yi miki kama da ɓarawo.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, don Allah, tashi. Yallaɓai. Nawa ne kuɗin sabon injin?
Za ki biya kuɗin injin ne?
Ba ka da matsala, nawa ne kuɗin?
In to hajiya, inji naira 250,000 ne.
To don Allah kada ku yi mishi komai. Ɗan jira ni.
Malam, ka fito da mutane injin su.
Ya isa, ya isa. Samin account number ɗinka da sunan da kake amfani da shi. Gashi nan na tura maka. Don Allah komai ya wuce.
Azurfar so.
Ina wuni, Abba? Lafiya.
Daga makarantar ne?
Mm.
Shiga ciki, shiga ciki a baki abinci.
To shi ke.
Azurfar so, azurfar so.
Azurfar so. Azurfar so.
Alhaji, idan fa muka saya kallon ruwa, kwado zai mana gaba.
Hajiya Liba, na fahimci bakin wannan zaren siriri ne ƙwarai da gaske. Kuma a cikurkuɗe zaren yake, muddin muka ce za mu ja shi yadda ranmu yake so, to zai iya tsinkewa.
To amma Alhaji, baka tunani ko in ce ta Hausawa sun ce a bari ya huce, shi yake kawo rabon wani.
To amma kuma ya ce da zafi shi yake sa gudawa.
Duk ba wannan ba Alhaji, ni dai ina so ka ɗau mataki akan wannan abu.
Ke dai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki taka sannu, ki taka a hankali. Ba fa a raina tafiyar kunkuru, Hajiya Liba, matuƙar rana ba ta faɗi ba. Duk inda jirgin sama ya je shi ma zai je wata rana insha Allah. Kuma abin da nake so da ke, ki a hankali ƙwarai da gaske. Yau da gobe insha Allah komai zai zama labari.
To shikenan.
So za ki tafi yanzu wallahi. Gaskiya na so mu zauna mu yi fira sosai, amma ke sauri kike yi, son tafiya kike yi.
Ba ki gane bane wallahi, akwai uzurruka a gabana shi yasa.
To shikenan, ba damuwa. Amma dai wataran ai za ki dawo.
Ni da nake zuwa nan gidan da wuri.
Eh to haka ne. Wai ina mota, baki zo da ita bane?
Wallahi kin ga a waje na batta.
Ah, ke ma dai wallahi. Maimakon ga mai gadi ki mai hon ya buɗe miki ki shigo da shi, kuma ki aje mota a waje?
Saboda na ga ba zan daɗe ba ne shi yasa.
To shikenan, ni bari na koma ciki. Sai mun yi waya, ba damuwa. Okay.
Azurfar so.
Ya Salim na ce ba?
Kika ce me? Ina jinki.
Ya Salim, na tambaye ka mana.
Ina jinki, yi maganin ki.
Wai duk zuwa gidan nan da Sumai take, ya Salim, baka taba jin ta burge ka ba?
Ban gane burgewa, burgewa kamar ya?
Kamar irin wai ka ji ta dan burge ka dai ko yaya. Ma'ana ku fahimci junanku, ba sai mun je waje mun ɗauko wasu ba.
Allah ko? A to uwata. A na ce to hajiya, wato kina nufin yanzu umarnin ki zan bi kenan, ko ba haka ba?
A'a, ni ban ce ba.
Da Allah yi mun shiru. Tashi ki bani wuri da Allah. Nonsense kawai. Ni da nake da 'yan mata kala-kala, za ki zo ki haɗa ni da wata Sumayya. Wace ce kuma Sumayya? Ni da nake da 'yan mata classic masu aji. To idan ma ita ce ta turo ki, kwa je ku yi kiɗan ku, ku yi ruwan ku tare. Ni na fi ƙarfin Sumayya.
Dan Allah abokina, ka saurare ni mana. Ya kamata ka fahimci hakan da ne shine daidai. Kar fa ka manta an ce kada ka manta da wanda ya maka alkhairi a rayuwa. To ya kake tunanin ni zan yi haka?
To amma ai ba kai ka roƙe ta ba. Hasali ma ta gaya ma amfanin da kuɗin za su maka.
Ya kamata ka fahimce ni abokina. Hakan da ne fa shine daidai.
Ya za ka ce ban fahimce ka ba? Na fahimce ka mana. Tunda har ka iya mayar da hannun kyauta.
Usman! Usman! Wa iyazu billahi. Ya kasa fahimta ta.
Labarin zan zayyana.
A gafarce ni ranki ya daɗe. Gimbiya Basarakiya Sumayya, daga bawanki Kamal, na barki lafiya.
Allah ya bayyana ma Kamal ne yayin da ya shiga matsala. Ni ma sai gashi Allah ya bayyana min shi yayin da na shiga cikin wata matsala. In dai haka ne, akwai wani al'amari a tsakanin zuciyoyinmu kenan? To amma tun da nake a duniyan nan, ban taɓa tunanin wani namiji ba sai Kamal.
Azurfar kice a kanta zan iya kada kowa har Ƙasa.